الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallon da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiya ta jikunanmu. Alhamdulillah, alhamdulillah, muna ƙara godiya musamman ga 'yan uwa wanda suke kallon wannan tasha kuma suke ba da gudunmawa ta shawarwari da gudunmawa ta kuɗaɗe domin taimaka ma al'umma. Mun sha faɗa cewa kuna kallon mu ne a kwalba, ta bakin Bahaushe, a kwalba kuke ganin mu, ya'ani kuna kallon mu ne a kafafen yada labarai, amma za a kawo buƙatar al'umma, ba ku san mu ba, ba ku san garin mu ba, ba ku san halin mu ba, amma sai ku turo da kuɗi, kuɗi mai ɗumbin yawa, ku ce a taimaka wa mutane. Allah shi kai muku ladan ku a mizani. Wannan ita ce gasa mai kyau, ita ce gasar da ake so kai ka ɗamfaru, ni na ɗamfaru, duk masu kallon musu ɗamfaru. Wace irin gasa ce wannan? Ita ce ta aikin alkhairi. A duk lokacin da wani bawa yake aikin alkhairi, kai ta buri Allah subhanahu wata'ala ya hore maka kai ma kai irin nashi. Kwanakin baya na ce muku wani bawan Allah ya turo da kuɗi, ya ce a je a samu inda bayan Allah suke da buƙatar ruwan sha, a je a gina musu bawa. Bacin mun yi, muka ɗauka muka nuna ma al'umma, to wani shi ma ya gani, shi ma yanzu ya ba a ƙarami umarni ya je ya dubo gurin da ake buƙatar ruwa. Amma mutanen da suke sauran wasu jihohi, to da Allah a yi haƙuri, saboda yanayin ɗaukar nauyin aikin, musamman a wannan ɓangare namu da za mu iya faɗa na Kaduna da ƙauyukan Kaduna, nan ne bayan Allah suke cewa a je a duba. Dan kar wasu su kira ni daga Adamawa ko wasu kira daga Taraba Mambila su ce su ba su da san aje a musu bohol. Masu kuɗin wannan ɓangaren su ya gabata su ɗauki wannan tsari domin taimaka ma al'umma. Insha Allah wannan bawan Allah shi ma ya ce a je a nemo, kuma za mu nemo daidai gwargwado binciken da za mu inda ake buƙata, kamar yadda muka yi na baya, shi ma za mu nuna muku. Yan uwa, ku ci gaba da taimaka ma al'umma. Gina rijiya, samar da ruwan sha yana ɗaya daga cikin babban aiki wanda Allah subhanahu wata'ala yake yabansa kuma Allah yake maraba da shi. Makwalwa ɗaya da kiyashi zai sha, ba mutum ba, kana ɗaya daga cikin babban mutum a wajen Allah. Ku ci gaba da taimaka ma bayan Allah da abin da kuke ganin za ku iya yi.